To ni ina ganin Nafisa Abdullahi ta dawo industry, tana yin wannan fim ɗin Ƙaddara. Na ji ganin ana ta magana a kan shi. To tunda ta dawo, tana so ta dawo da ƙarfinta. Me ƙarfinta? Shahararta. Me shahararta? Ta kawo abin da yake da controversy da ake cewa scandalous a cikin abin da zai Muhawara a social media.
Zai haifar da muhawara.
To ina ganin dabarar da ta yi kenan.
To la'akari da saken wannan littafi naka, yanzu haka akwai wata muhawara da ake ko kuma cece kuce dangane da ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood ɗin, wato Nafisa Abdullahi, wadda dama su sukan ce su kaman masu koyar da al'umma ne ko sanya su a hanya kan batutuwan da suka shafi rayuwa. Sai ta fito tana magana akan aure. Na tabbata ka ga kalaman nata da kuma yadda ake ta muhawara, kuma kamar ya dace da wannan rubutu da kai na fina-finai, addini da kuma irin mutanen da suke yankin arewacin Najeriya. Kamar a matsayinka na mai nazari, me za ka ce akan waɗannan kalamai nata?
To, magana biyu. Na farko, da sun fi ikirarin su masu faɗakarwa ne. Idan za a soma fim a masana'antu na fim a duniya, akwai abin da ake ce mai opening credit da closing credit. Yawa, za a sa cast in an zo wajen 'yan wasa kenan da a Hausance. Amma wasu sai su zaɓi cewar su saka masu faɗakarwa don tunanin su faɗakarwa suke. Kuma suna farawa da bismillah su gama da alhamdulillah. Yawwa. To amma daga baya gaskiya an samu canji da yawa, yawansu sun fito sun ce su ba faɗakarwa suke ba. Yawwa. Zan iya tunawa su Sadiq Sani Sadiq, su wannan Bosho da ɗan sauransu, wasu sunayen ba su zo mun aka ba. Ƙarara sun fito sun ce su neman kuɗi suke yi. Ya kamata mu fahimci haka gaskiya. Yauwa. Kuma in dai ko neman kuɗi suke yi, tun da yanzu abin ya koma social media, mutane suna son su ai ta magana a kansu. Akwai wani masanin harkar jarida ya ce there is no bad publicity ko? Duk wani shuhura da mutum zai ba wani abu muni a cikinsa, komai yana da kyau. To yanzu tunda ana neman publicity, ana neman shahara ta kowane fanni, saboda shi kansa mutum ya zama celebrity, ana cewa, masana suna cewa akwai abin da wai akwai celebrity capital. Yauwa. Alal misali, ni na san wani lokaci da wani gidan jarida yana so ya tattauna lokacin corona ne da 'yan Kannywood. Sai amma sai da ya saka wani kaman iyaka, threshold kenan, ya ce sai mai mabiya 500,000 ko miliyan 1 sannan za a hira da su, kuma kuɗi za a ba su. To kaga mutane suna neman mabiya ta kowane fanni. To ni ina ganin Nafisa Abdullahi ta dawo industry, tana yin wannan fim ɗin Ƙaddara. Na ji ganin ana ta magana a kan shi. To tunda ta dawo, tana so ta dawo da ƙarfinta. Me ƙarfinta? Shahararta. Me shahararta? Ta kawo abin da yake da controversy da ake cewa scandalous a cikin abin da zai Muhawara a social media.
Zai haifar da muhawara.
To ina ganin dabarar da ta yi kenan. Kafin ita akwai su Rahama Sadau, duk abin da dabarar da suka yi amfani da shi kenan. Yauwa. To ni ina gani kawai abin da take so ta yi kenan. Abu na uku, da na ce abu biyu ne. Abu na uku, sai mun koyi tantance ɗan fim a rayuwarsa da kuma rayuwar fim. Gaskiya. Ɗazu ban ambaci yan fim ɗin da ta ƙi ganina a London ba. To wallahi ita ce. Nafisa Abdullahi ce. Ko za ta ji, Allahu alam. Ai gaskiya ce, ba sharri ba ne.
Ita ta baka lokaci ka je?
Ita ta ba wa abokina lokaci. Akwai wani Mubarak Umar. Shine yana ta'ammali da 'yan Kannywood sosai. Sai na ce da Allah ya mata magana. Ya mata magana, ta ce na yi mata magana. Na yi mata magana, sai bata amsa ba. Ya yi mata magana, ta ce fa zai fa zo. Ta ce ba matsala. Still dai na yi mata magana, amma dai bata amsa din ba. Although ni ba na je ne takamaimai dan na yi magana da ita ba. Na je ne London din don wani dalili, sai na ce to To bara na jefa tsuntsu biyu da amfani da wannan damar na neme ta. Amma haka har na dawo bata amsa min wannan saƙon nawa ba. To ɗazu kuma again na ce wata ta yi blocking ɗina, Rahama Sadau ce da Yakubu Muhammad da kuma wane ne, su ma duk suka yi blocking ɗina. Amma wannan bai hana ni in suka yi fim na nazarci fim ɗin a abin da suka nuna a cikin wannan duniyar fim ɗin ba. Na manta da abin da suka yi min a wajen fim ba.
Gaskiya ne.
To ni abin da nake so mutane su gane kenan.
Abin da ya sa na kawo maka wannan magana saboda rubutun da ka yi na wannan littafi ya duba waɗannan abubuwa guda biyu, maganan addini da kuma al'adu ko irin mutanen da ake yi domin su. Kuma wannan sha'ani na aure abu ne mai girma ga al'adar Bahaushe da addininsa. To duk wanda zai fito ya ce zai kalubalance shi, ga jama'a abin da suke faɗi kamar ta wuce makaɗi da rawa, musamman a matsayinta na jaruma a wannan masana'anta da take da matuƙar tasiri ita masana'antar a idon mutane. Shi yasa na ce zai kyau la'akari da littafin da ka rubuta da kuma nazari da kake yi da kuma irin illar da wannan matsayi nata zai haifar mata irin wannan lokaci, kamar yadda mutane suke ta magana kai.
Gaskiya ne, a cikin littafin na yi magana akan makamantan al'amura da suka faru lokacin da ina yin research din. A lokacin aka yi wannan jaruman mata, mace ta zo tana rawa wa mijinta ta saka a social media da sauransu, a cikin ana tsaka da wannan abin ne wannan research din. So har ga Allah, duk da zan iya cewa ba na so ne moralizing ne mu a me ake cewa ne a fannin ilimi, epistemology, ba a fiye son ka nuna kai magana ta malamai ba. Fannin malamai ne wannan.
Malamai na addini.
Na addini ba. Amma duk da haka magana tana da alaƙa da littafin, tunda ina magana akan identity. To duk da dai ba a cikin fim ta yi magana ba, tunda da wuya mutane su iya rarrabe rayuwarta ta waje da rayuwarta ta fim. Akwai alaƙa musamman a irin namu zamantakewa ta rayuwa tsakanin rayuwar ɗan fim da ta waje da fim da ta fim da ta waje dai. Don haka yanzu wasu da yawa mana suna nan suna ta yin Allah wadai da masana'antar gabaki ɗaya saboda ita wannan maganar ta Nafisa. Zan wannan ba a nazarce ba, amma kaman a personally, da a ce fim Kannywood suna da shugabanci, wanda yana ɗaya daga cikin matsalar su da na manta ban faɗa a baya ba. Ya kamata shugabannin industry su yi mata magana cewa ta san irin maganar da za ta ringa faɗa wa al'umma, saboda yanzu zagin da cin mutuncin da reaction ma ko da dai martanin da ake mai mata ba kanta kaɗai ya tsaya ba, ya shafi gaba ɗaya sauran abokanan aikinta. Kuma ina ganin a ɗabi'ance na rayuwa, in kana aiki tare da mutum ya zo yana magana, mutumin idan mutumin nan yana da tasiri irin nata, Nafisa Abdullahi ta daɗe a industry nan, tana da mabiya da yawa da sauransu. Don haka ta san cewar magana ta ba irin magana ce ta mutum gama gari ba. Ta san me za ta faɗa, yaushe za ta faɗa, a ina za ta faɗa da sauransu. Saboda inda wani ne ya faɗa da ba shi da tasiri, da ba wanda zai damu. Kuma yadda ka faɗa magana identity, ko ba addinance ba, dan aure an ce ba ya ƙi aure ba. To bai kamata ko da ba ta son aure ta zo ta ce tana kushe aure ba. Ra'ayinta ne rayuwa, in ta ga kada ta yi, kada ta yi. Dama ai ba farilla ba ne ba ko duk sunna ce mai ƙarfi. Amma bai kamata ta zo tana faɗan maganganu wanda bai dace ba gaskiya. Tasirin magana zai iya saka wani ya ce ai shi kenan, tunda akwai, sorry to say, crazy fans ko mabiya baya, magoya baya.
Mabiya waɗanda su ba sa ganin laifi.
Yawwa.
Kawai duk abin da ta yi daidai ne.
Yawwa, tunda yanzu akwai ma wani field, wani ɓangare na ilimi da ake ce mai fandom. Yawwa, ana nazari ne akan irin wannan bibiyar celebrities, ba dole 'yan fim ba. Amma yanzu wannan magana ta tasirinta tana da matuƙa sama da maybe magana kusan duk malaman da kusan muke da su.